Fa turƙashi ana wata sai ga wata wata sabuwar kuma, in ji ɗan caca daga jamhuriyar Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, muna ɗauke da wani zazzafan raddi da tsokaci cikin rashin tsoro tare da ƙwarin gwiwa zuwa ga Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ECOWAS ɗin, wanda a yanzu haka mutanen jamhuriyar Nijar ke ƙara tona Bola Ahmed Tinubu asiri tare da zazzafan raddi da tsokaci zuwa gare shi, wanda a yanzu haka dai, mai sauraro, za ka so ka ji wannan batu da kuma batutuwa daga bakin wannan bawan Allah wanda yake nuni da cewar Tinubu ka kiyayi Nijar, na rantse da Allah sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi, domin Nijar ta fi ƙarfinka, mun fi ƙarfinka, mun wuce tunaninka. Duk dai kaɗan daga cikin ɗan takaitaccen saƙon na wannan bawan Allah, mai sauraro, kafin sa maka, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Yauwa, ina 'yan Nijar, ina 'yan Najeriya, kowa ya fito ya bani hankalin shi nan, saurare ni. Sautari a cikin Afirka in wani ibtila'i ya taso, Najeriya madadin ita a matsayin babbar ƙasa, a matsayin da ake ga uwa ce, ta zo ta shiga ta fita ta daidaita rikici. A'a, Najeriya kullum ita ce take dagula Afirka. Kun san abin da yasa Najeriya take wuce makaɗi da rawa akan rikici? A lokacin Shagari, Najeriya saboda wani ɗan tsibiri a wancan karnin sun yi rikici da Chad, wasu motoci kan sabar gari ma sai aka ce sun ci Chad. Aka zo Najeriya ta shiga yankin Bakasi na ƙasar Kamaru saboda zalunci, yankin yana da arzikin man fetur da iskar gas. Sun kalkashe 'yan Kamaru wanda suka riƙa bi rashin imani da sojojin Najeriya suka yi a wancan karnin, toye mutane, fyaɗe da mata. Akwai sojin Najeriya wanda iya bisa mace iya mata fyaɗe, sojin Faransa ya sa bindiga ya kashe ɗan asar. Najeriya a lokacin Baba Buhari an yi zaɓe a ƙasar Gambia, birnin Banjul. Adama Barrow, Yahaya Jammeh sun yi murɗiya. Najeriya ta ce a yi a yaƙi Yahaya Jammeh, aka mai hujin Musa sai ba da kai, aka naɗa Adama Barrow a ofishin jakadancin Gambia da yake Senegal. Sako zuwa ga Tugunu, Tugunu yake ko Tuturu? Tugunu, abinda zan gaya maka, duk iskancin da kuka yi da danniya, Najeriya dama ita ce ƙasar da take cin zalin ƙananan ƙasashe akan ta burkushe shi. To bari in gaya maka, Najeriya ba wa'ancan, Niger ba wa'ancan ƙasashen bace. Ka gane? Niger babu ƙasar da tun fil azil ƙasashe biyu wanda suke mu'amala da juna kai tsaye ta zaman lafiya, auratayya da komi kamar Nijar da Najeriya. Lokacin da jirgin Tugunu ya tashi daga can fadar majalisar ɗincin iskanci ya nufi Paris, sa suka ya ɓace. Sai na gaya wa mutane cewa ni da na ji an ce ya tafi ma, ina da tabbacin cewa Tunugu kitsawa Nijar ma kirce je. Tunugu lokacin da ka je ka gayyato sojan Faransa, kuke wani atisayen ku na ruwa na iskanci, kuka ce wai za ku kawo arewacin Najeriya tsaro. Ai kuma kare tun lokacin nan muka gan ku ba za ku yi tsaro ba ne. Tagen ne kuke haɗawa Nijar, ya za a yi kai ka tura matattun sojojin ka gawaci su tsokalo Nijar, Faransa ta ba ku makami na yaƙi, ku zo dole ku murƙushe Nijar. Baba Cani sandal gihon kura he da sa yara suke ɗauko shi ko ya gan ku kaka kai ka huto muricin kan dutse baka huto ba sai da ka shirya. Yan Nijar, abinda zan gaya muku anan, ban mu da bala'i da masifa yau irin Tugunu. Tugunu, ka mai da hankalinka, abinda kake so ka yi ba nasara. Wancan ƙasashen da kan musu wancan iskancin a wancan lokacin da kuka musu, ƙananan ƙasashe ne, ba su da kayan yaƙi na zamani. Amma mu bin ma fata tsakaninmu da ku ta ɓarke, amma idan yadda kuka taɓo mu za ku san cewa sojojin Nijar kasa ce, in aka taka ta za a buga. In Allah ya larme ɗin Nijar. Farfesa Kamulu Fage Kano, na ji saƙonku da kuka bada a ra'ayin malamai. Sira Muhammadu Isa Janjoni, na ji maganarka. Siraji Isa ɗan ƙungiyar Mojas da yake Nijar, na ji ka ce sojojin mu kidnappers. Haba Siraji Isa, kidnappers? Yau sojojin Nijar ku kuce sai ne. Yau duk lalacewa bai kamata ba ka huto a cikin shirin ra'ayin malamai, kai Suraji Isa ɗan ƙungiyar Mojas, ka ce wai sojojin mu wai kidnappers ne, yan fashi da bindiga. Wala wannan kalmar ba ta yi ba. Ban ji daɗin ta ba. Kuma sojawa da kansu su suke sayare ni. Irin wannan maganar da kai da kyanta kana karewa su ɗauko ka su tambaye ka ina ne suka yi kidnap. A yau sojojin mu sun yi ƙarfin kai lalacewar wai da zaka ce musu wai kidnappers. Kuma su ma sojawa suna ji irin wa'annan ƴan iskan su huto kamar yadda su ɗan barci komanda da suka gudu suke cewa kidnappers kaza. Mu sojojin mu ba kidnappers bane, amma tabbas suna maganin kidnappers. Da yayin da kuka taɓa su za ku san su maza ne. In Allah Tugunu, ka mai da hankalinka kamar yadda ma'aihiyarka ta galgade ka akan ka zauna lahiya, ka ciyayi Nijar.
Niger, ka huta daga idon mai tugunu. Ina mai tabbatar maka da cewar kuma 'yan arewacin Najeriya, ina mai tabbatar muku, a baya na gai zan ƙara gaya muku cewar ku ne ake so a babbaka dan dai yadda tugunu ya taba mu bin fata, amma na rantse da Allah sai mun ga abin da ya ture na dumbuzu. Wallahi sama tallahi babu abin da zan hana. Kuma mu Niger sandele za mu huta, dukkan mu Niger larme ne. Ka sani wancan kankanan ƙasashen da kuma mulki kuka musu iskanci a wancan lokacin ba su da kayan aikin zamani, kuma ba Niger ba ce. Niger har a yau har a gobe tana saman ku. Wallahi mun yi ku jarinta ma mun yi ku. Yau in banda lalacewa sojin Najeriya mi zai faɗi? Shugaban Najeriya menene zai faɗi? Gindi cike da kayan kumya.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, saƙon wani bawan Allah takaitacce daga jamhuriyar Nijar dangane da Bola Ahmad Tinubu da ma Najeriya baki ɗaya, wanda Najeriya ake kira da jamhuriyar Nijar uwa ɗaya uba ɗaya, sai gashi a yanzu haka dai tun bayan juyin mulki al'amura suke ƙara taɓarɓarewa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya, tsamin dangantaka na ƙara tsamama, wanda al'umma ke ta tofa albarkacin bakinsu bisa wannan hukunci da kuma aiwatar da wannan takunkumi da wasu al'amura dai daga gaba ɗaya suka yanke tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya. Mutane dai al'umma masu sanin ya kamata bai musu daɗi ba wannan lamari, duk da ana kiran Najeriya da uwar Afirka kuma jagaba, bai kamata a ce an sami wani ƙalubale a Afirka ba a tsaya a kasa yanke shi, musamman ma duba ga irin dangantaka da take tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya. Ala ayyi halin dai muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya zauna mana da ƙasashenmu lafiya, ya kawo kuma jituwa da al'amara wanda za su bunƙasa ƙasashenmu wajen ci gaba, tsaro da kuma tattalin arziki. Jamhuriyar Nijar, Allah ya datar da mu, ya iya mana, ya kuma sa shugabancin Janar Abdurrahmani Tchiani ya zamo alkhairi ga al'ummar jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko kuma comment ɗinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika idan kana da wani batu ko wani rahoto ko wani tsokaci ko wani saƙo, ka iya tura mana shi duk dai a cikin wannan lambar tamu. Mai sauraro, muna ƙara roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.